Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 105. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kasa ƙarasawa ma ya ɗora bakinsa a kan labbanta da suka bushe suka jajir, yana tsotsarsa a hankali yana sake shigewa jikinta. Nan ya zare rigar jikinta kai tsaye. Mu ma nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Rawa jikinta ya ɗauka, cikin rashin ƙarfi ta fara girgiza kai tana ambata sunansa can ƙasan maƙoshinta da ƙyar. Sai dai kwata-kwata babu alamar za ta samu ya saurara. Saboda haƙuri kawai yake bata, yana ci gaba da ɗumama jikinta da zafafa romance. Kafin ya raba ta da komai yana shigewa tsakiyarta. Tare da buɗe ƙafafuwanta a natse ya fara fama mata raunukan da ba ma ta san yaushe ne za ta warke su ba. Azabar da ta sake sha ce ta saka ta jin tsoro na kama ta, ta dinga kuka mara sauti. A hankali jikinta na tsananta zafi sosai, tana runguma a jikinsa yana jera mata kalaman sorry da I love you a kunnenta. Cikin sanyi da tsananin tausayinta. Yana jin gamsuwa iya gamsuwa a tattare da shi. Madarar da Firdaus ta kawo mata ya je ya ɗauko mata ya kawo mata ya bata. Nan ta sha da ƙyar, jikinta zazzaɓi sosai. Dakta ya sake kira ta ce ba komai ba ne, idan ta samu isasshen bacci da hutu tare da abinci mai kyau za ta warware. Amma kuma sai ya ɗaga mata ƙafa. Kashewar ya kira Firdaus kai tsaye ya ce ta haɗa wa Janna breakfast daban a kawo mata. Sake taimaka mata ya ta shiga ruwan zafi ta yi wanka ta fito da taimakonsa ta yi sallah. Kafin ya kwantar da ita ya shige toilet shi ma. Yana shigewa banɗaki ta sauko daga gadon tana dafe bango saboda jiri, tana tafiya a hankali ta ɗauki hijabinta ta saka ta fice ba ta gani sosai. Da bin bango da durƙusawa take saukowa daga star ɗin, jikinta na rawa sosai. Saboda ƙarfin da zazzaɓinta yake ƙarawa. Bata haɗu da kowa ba sai Fatima wadda take gyara falo. Da sauri ta kalle ta tana jefar da mofa ɗin hannunta ta iso gurinta ta kama ta za ta yi magana. Take ta fahimci menene ya samu Janna ɗin. Da tashin hankalin gaske ta kalli ta tana ƙasa-ƙasa da muryarta ta ce mata, "State kamar fa sun tashi suna falo fa." Duk da halin da Janna ke ciki gaban ta faɗuwa ya ta kankame hannuwan Fatima, jikinta na rawa ta kasa magana. Kama ta Fatima ta ita ma tsoron na sake kaɗa cikinta, jikinta har rawa yake yi. Saboda tsoron kada wanda ya fahimci wani abu. Cikin sa'a ko da suka iso falon babu kowa. Da haka da sauri Fatima ta isa da ita ɗaki ta kwantar da ita tare da rufe ta da bargo tana rage AC. Saboda yadda jikin Janna ɗin ke rawar sanyi sosai. Tana kwantawa babu jimawa baccin azaba ya ɗauke ta da ƙarfi. Sai a lokacin Fatima ta sake sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, har lokacin tsoronta bai sauka ba. Saboda bala'in da zai iya biyo baya idan su Daddy suka san akwai aure a tsakanin Aziz da Janna ɗin. Bari kuma a ce suna cikin gidan nan suna bacci Aziz ɗin ya mai da Janna macensa da suke jin gwara ta samu ciki da Ammar baba aure. Da dai wani abu ya shiga tsakaninta da Aziz. To yanzu ko ita da ta sani ta san mummunan hukunci za ta karɓa a hannun su Dad ɗin bare Janna. Ita yanzu ga baki ɗaya ji ta tana son tafiya ƙauyen su bar nan ɗin saboda gudun ɓacin rana. Aziz na fitowa bai ganta ba, kai tsaye ya san abin da ya sa ta koma cikin ƙarfin hali. Don haka ba zai tursasa mata ba, musamman yanzu da bata da lafiya. Da haka yana gama shiryawa sai kiran likita ya ce zuwa 10 na safe su sake zuwa su duba ta. Firdausu ma ƙarfe 10 ɗin na yi ta kai abinci ɗakin su Janna ɗin lafiyayyu ta jera. An game musu komai na shirin tafiya aka ce Fatima ta kira Janna ɗin. Sai a lokacin Fatima da zuciyarta ke tsintsinkewa ta sanar da su Janna ɗin ai bata da lafiya sosai da sosai. Ko bacci ba su yi ba a daren jiya gaba ɗaya. Cikin mamaki da tashin hankali suka ɗunguma isuwa ɗakin. A inda suka ganta ga baki ɗaya ta yi fayo, idanuwanta a kumbure. Alamar ta yi kuka sosai da azabar ciwo, hakan ya saka jikinsu ya sanyi tare da shiga damuwa. Amar ne da yake likita ya duba ta ji ba ciwon zuciyarta ba ne. Don haka bai tunani ko nazarin komai ba sai ga likita ta zo tare da Firdausu da Falak. Wadda ta ɗaga hankalinta jin Janna na rashin lafiya sosai. Ganin Firdaus da Falak ne suka kawo likita ya saka ba su wani damu ba saboda sun san Falak ko za su kashe ta sai ta je gurin Janna ɗin, don haka suka fice.
Dakta ce kaɗai ta shiga ta duba ta ta bawa Fatima sababbin magani da yanda Janna ɗin za ta kula da kanta ta fice. Fatima ɓoye maganin ta saboda Ammar zai iya sanin na menene idan ya gani kila. Mai gidan bai sako ba sai ƙarfe 11 na rana. Kuma kai tsaye gurin Janna ɗin ya fara zuwa ya duba ta har lokacin bacci take yi. Da haka kai tsaye ya sake wucewa wurin Umma. Wanda yana shiga ɗakin ya tadda ita zaune daram akan gadon da take, idanuwanta jajir alamar kuka mai tsananin gaske ta sha. Mutuwar tsaye daga bakin ƙofar yana kallon ta, jikinsa na mutuwa ga baki ɗaya, idanuwansa kafa a kanta suna sauyawa. Ɗagowa ta ita ma ta kafe sa da idanuwanta jajir a ƙiftawa. Hannuwanta na rawa a hankali ta kasa buɗe baki ta yi magana. Dad da su Mahir ne suka iso ɗakin, ganin sa tsaye bakin ƙofar ɗakin ya saka su isowa da sauri cikin tsinkewar zuciya. Ganin ta zaune ya saka tunaninsu tsayawa cak kamar Aziz Limba. Zuciyarsu na harbawa da matsanancin tashin hankalin wa za ta tuna ko kuma ta ambata a cikinsu ko Aziz. Mama ma a daidai lokacin ta iso, saboda tun ranar da abin da ya faru bata sake saka Aziz ɗin a idanuwanta ba. Haka ma bata sanya Fatiman ta tashi ba, kuma waye ta tuna a tsakanin Aziz ko Zadins. Ita ma tsayawa ta yi cak a bakin ƙofar, dukkaninsu kallon ta suke yi, kowa zuciyarsa na tsinkewa. Sayir da ke bayan Aziz shi ma zufa ne ya tsinke masa. Yana fatan bakin ciki da kuncin ubangidansa ya ƙare daga yau har abada idan har mahaifiyarsa ta tuna sa. Umma tsirawa kowannensu idanuwanta ta yi. Babu wanda tunaninsa ko memorinsa ya fita daga kanta ko ɗaya. Idanuwan da suka sake cikowa da hawaye masu zafin gaske suna saukowa kan fuskarta. Nan ta buɗe baki a hankali da muryar da babu wanda ya santa da ita. Saboda sanyi da nutsuwarta tare da wani irin kewar da har abada da ba za ta cike daga zuciyarta ba, musamman da yanzu babu Ummita, cewa ta yi, "Abdulaziz." Cikin wani irin sauti mai sanyin da ya saka kafafuwansa sarewa yana zubewa a ƙasa a bakin ƙofar. Wani irin kuka mai ƙarfin gaske na suɓuce masa. Nan ya kai goshinsa ƙasa yana sujjada cikin kukan da ya tada tsigar jikinsu sai da su Fatima da ke falo duk suka tsaya suna sauraron komai. Yana ɗagowa daga sujjada ya iso gurinta da wani irin ƙarfin gaske ya fisgo ta jikinsa ya rungume da tsananin ƙarfi yana wata iriyar tsuma, zuciyarsa na neman fashewa da farin cikin duniya gaba ɗayanta. Bayan mama ta fara yi, ƙafafuwanta na karkarwa, idanuwanta na cikowa da hawayen baƙin cikin duniya. Gaba ɗaya tana jin rabin jikinta na neman shanyewa saboda riƙewar da yake yi. Zadis ma kusan mutuwar tsayen suka yi. Idanuwansu duka akan Umma wadda take ƙanƙame jikin ɗanta. Idanuwanta kafa akan Dizar da shi ma nasa ke kafa a kanta. Said ma bai san lokacin da ya zube ƙasa ba ya sujjada. Yana jin wani nauyi na sauka daga ƙirjinsa saboda ciwon da ke danne da rayuwar Aziz na rashin mahaifiyarsa na shekaru shi ma jinsa yake yi. Saboda ya fi kowa sanin irin hali da ƙuncin da zuciyarsa ke lulluɓe a cikinsa. Falak ma da sauri ta ƙaraso tana rungume daɗin nata ta baya tana taya sa murna. Saboda ita farin cikinta akan dadinta ya samu abin da yake so ne. Tunda ita ba sani ta ba dadinta na da wata asalin mahaifiyar ba bayan mama. Sai yanzu da abubuwa suka bayyana. Cikin wani irin farin cikin da bai taɓa shiga ba a rayuwarsa tun rasuwar mahaifinsa yana ƙanƙani ya ɗago yana kallon fuskar Umma. Nan ya kama hannuwanta duka biyun ya kisin nasu ya rungume sa a ƙirjinsa yana rufe idanuwansa. Ƙirjinsa tamkar zai fashe da farin ciki. Falak da ke bayansa ya janyo ya rungume ta yana jin ita ma tamkar zai mai da ita ciki. Nan ya ɗago yana kallon Umman ya ɗora hannun Falak akan nata ya haɗe ya riƙe cikin hannunsa ya buɗe baki ya ce, "Umma, ga wata Fatimanki. Little Ummitanki ce, jinin Ummita ce." Kasa ƙarasawa ya saboda wani irin sanyi da jikinsa yana kallon yadda hawa yake gangarowa daga idanuwan Umma. Ta zuba Falak ido tana kallon kamanninta da bata sani ba na Ummita. Saboda tun daga ranar da ta haihu ta rasa hankalinta. Haka ma ko da ta rabu da 'ya'yanta suna yara Ummi tana ƙanƙanuwa sosai. Falak ma zuba wa Umman ido ta ita ma tana kallon matar da ta haifi mahaifiyarta. Saboda dama can mama a matsayin mahaifiyar dadinta take kallonta. Mantawa take yi sam da ita ce uwar tata mahaifiyar. Sai a yanzu ne take jin ta haɗu da mahaifiyar da ta haifi mahaifiyarta. A hankali Umman ta sake ɗago idanuwanta ta sauke a kan Sitar da ke tsaye jiki a tsananin mace. Musamman Amar da ya iso yana ganin halin da ake ciki.
Idanuwansa da suka jajir a kumbura suka ciko da wasu irin hawaye masu tsananin zafin gaske. Saboda a karo na uku ya sake rasa uwa da yake tsananin buƙata a rayuwarsa. Don mummunar rayuwarsa da ke cikin tsananin duhu, hasken uwa ne kaɗai yake buƙata ya yi masa shi. A rayuwarsa yana tsananin so da ƙaunar uwa a tattare da shi. Wadda tun yana ƙarami Allah ya karɓe masa wannan rahamar ta samun uwa. Ya rasa mahaifiyarsa. Ya rasa mami. A yanzu da ya hango hasken samun wata uwar, ashe bai da rabon fita duhun rayuwarsa. Aziz ne ya kasa juyawa ya kalli su Zadins ɗin da dukkaninsu kansu ya ƙasa, suna kasa kallon Umman da kuma jin tsananin nauyi da kalar. Aziz ne ya kasa juyawa ya kalli Zadins ɗin da dukkaninsu sun yi ƙasa da kansu. Sun kasa kallon Umman da kuma jin tsananin nauyi da kunyar kallon da take musu. Saboda ta tabbata ita da su ƙauna ta yanke. Saboda su ne makasan ‘yarta da ba taɓa samun damar saninta a matsayin ‘yarta ba. Saboda ta haife ta ta rasa hankalin gane ta. Haka ta rabu da ita ba tare da hankali ba. A yau da ta samu hankalinta babu Ummita a duniya. Sai dai zuciyarta da ke bugawa a duniyar. Ammar ne karo na farko a rayuwarsa ya samu kansa cikin matsanancin kunya mai girman gaske ta wani ɗan adam. A karon farko ya ji ya tsani kansa da tunaninsa da iliminsa na likitanci. Tare da tsanar daular da ya taso a cikinta, wadda ta saka sa ɓacewa a cikin ɓatan da ya yi. A karo na farko da ya ji soyayyar Janna na yin sanyi a zuciyarsa. Saboda ita ce sanadin ɓatansa da gurɓacewar zuciyarsa. Ya zama makashin matar da a yau yake yi wa tsananin so na uwa kuma yake tsananin buƙata. Ciwo da ƙuncin da yake hangowa a idanuwan Umman na rashin Ummita tana kallonsa. Nan ya saka ya ji dukkanin duniyar ta fita a kansa. Don kuwa sai yanzu ya gane ƙaddarar da suke ciki a yanzu ta haƙƙin rai ce da rayukan da suka ɗauka da hannuwansu. Babu ran da suka ɗauka wanda jinin bai taɓa hannuwansu ba. Wanda ƙuncin da ahalinsu ke ciki ƙila ba zai wanke ba har abada. Wasu hawaye ne masu tsananin zafi da ƙuncin zuciya ne suka ciko idanuwansa. Dukkanin jikinsa da jininsu suna yin wani irin mummunan sanyi. Dukkaninsu idanuwansu jajir suka yi. Suna jin zuciyarsu na fidda raɗaɗin samun kansu a matsayin hannun riga da Umma Fatima. Saboda idan har da gaske suna son ta da ƙaunarta, za su bar ta da wanda hankalinta ya zaɓar mata, wato ɗanta. Sai dai kuma babu maganar sakin aurenta ga Dad har abada. Saboda abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai idan ya bar duniya. Daga ƙafa Ammar ya idanuwansa na limshewa. Hannuwansa na wani irin fara ɗaukar rawa a hankali, kansa na ɗaukar yanayin gadan-gadan. Saboda wannan karan shi kanshi baya fatan ya warke daga haukarsa idan ta tashi. Yana fatan ya dawwama a cikinta har mutuwarsa. Saboda ya huta daga ƙuncin da yake ciki. Juyawa yana barin gurin. Ammar, shi ne kalaman da ya fito daga bakin Umma cikin wata iriyar murya mai sanyi da nutsuwa, tare da tsananin ƙaunar da ta saka wa zuciyarta. Bayan ta yi yaƙi da zuciyarta akan korar dukkan wani ciwo da baƙin cikin da ya gabata, wanda yake mummunan ƙaddara ga dukkaninsu. Dukkaninsu idanuwansu suka ɗago suka sauke akan Umma, wanda idanuwan da suka jajir wani azababben ciwo take ji a ƙirjinta da take dannewa. Saboda tana son karɓar ƙaddarar Allah da hannu bibbiyu akan duk abin da ya tsaro musu na haɗe su guri ɗaya. Duk da muguwar ƙaddarar da ya kamata ta tarwatsa su har abada, amma Allah bai raba su ba. Aziz ɗago idanuwansa ya a hankali ya sauke akan Umman cike da mamaki da wani irin sanyi yana kallonta. Kafin ya gangara da idanuwansa ya tsayar akan hannunta ɗaya da ta zare daga nasa ta bar ɗayan a cikin nasa. Nan ta miƙa wa Ammar da ta ambata. Wanda ya tsaya cak tare da kasa juyowa. Sai ta sake ambatar sunansa a hankali, muryar tana rawa cikin ƙarfin hali. Juyowa ya a hankali, idanuwansa na sauka akan hannun da ta miƙo masa cike da kulawa da ƙauna irin ta uwa. Kasa motsawa ya durƙusa a gurin tare da fasa wani irin kuka mai tsananin tsuma zuciya, jikinsa na rawa. Yana fidda kukan da yake maƙale a zuciyarsa na shekara da shekaru. Saboda mahaifiyarsa da ta haife sa a ranar da za ta bar sa a duniya haka ta ambace sa ta miƙa masa hannun da bai kama ba kenan. Dan kafin ya iso ranta ya fice, hannunta ya saki. Kuka yake yi sosai yana jin tsanar rayuwarsa baki ɗaya. Saboda ba zai iya ɗagowa ya kalli Umma ba wadda take miƙa masa hannu a matsayin ɗa.
Irin kukan da yake yi ne ya saka gabaki ɗaya gidan yin tsit. Gashin jikin Zadis gabaki ɗaya yana miƙewa. Saboda kuka ne da Ammar bai taɓa yi ba. Kuka ne yake yi na matsanancin kaɗaicin da yake.
Ina masu fama da matsalar timbi, ina matan da timbi ya ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya, musamman matan auren da ba sa iya wa mazajensu kwalliya na mai gida welcome ko kuma mai gida bye bye. To muna da ingantaccen maganin zazzage timbi kuma na gargajiya. Shi wannan ba zazzage timbi yake ba, narkar da shi yake gaba ɗaya ki dawo caras. Sannan muna da na rage ƙiba da timbi, shi ma daban yake. Akwai masu buƙatar rage timbi kawai, akwai kuma wanda timbi da ƙiba suke buƙata. To duka muna da shi. Maganinmu na rage timbi na gargajiya ne ba na bature ba. Akwai magunguna iri daban-daban. A Mirabi Herbs muna da maganin gyaran nono, muna da maganin ƙara hips, muna da maganin ƙara ƙiba, sannan akwai magungunan matsi da na ni'ima sadidan wanda an gwada kuma an dace. Akwai mallakoki iri daban-daban. Sannan a ɓangare guda muna da magungunan maza na ƙara ƙarfin maza, rashin kuzari, na sanyi na maza, yajin maza, duka muna da su. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199.